This is a valuable trait, so maintain it.
Ina fata Ubangiji mai sama ya yi maka baiwan da iyayenka za su yi alfahari da kai. Abokanka su yi farin ciki da kai, su ce da ma su ne kai. Maƙiyanka kuma su san cewa Ubangiji yana tare da kai, kuma ni ma in kasance tare da kai har ƙarshen rayuwata.
Ba na son ƙara yin wata magana, na kusa koma gida.
Arewa, the North.
Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladzina utul kitaba hillal lakum wa ta'amukum hillal lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum. Wannan aya har zuwa ƙarshen tana mana bayani kan auren ahlul kitab.
Na ji daɗi matuƙa yadda na ga ka cika mudun awu ba zalunci. Yesu zai ji daɗin abin da ka yi.
Arewa, the North.
Arewa, the North, from the makers of Siyasa ko Ƙabilanci.
Iya kashe mutum ba komai ba ne a guri.
Kar a zo a rufe ɗaki da ɓarawo.
In ma ɓarewa za ta ku tsare.
Shi ma hukunci zai iya tafiya tsirara ya ta tafiya lasa kan, amma a zuciyarsa ji yake daidai yake, ba abin da ke damun.
Ba fa makami ne yake kashe mutane ba. Mutane ke amfani da makami suna kashe mutane 'yan uwansu.
To ka zo wurin.
I repeat, ba mu ci ba, ko ma ba za su taɓa ci ba. That's all.
Ku sani, lokacin da mutum ya cancanta ya rufe bakinsa, Shi ne lokacin da yake ƙasar ruwa.
Ejo ejo.
Arewa, the North.
Allahu Akbar.
Abin da Allah ya ɗauka na sani, sannan abin da ma ya ba mu shi ma na sani, sannan kowane abu yana da lokaci sananne. Wallahi billahi lazi na rantse da Allah, wanda zuciyarku take raya muku su suka yi wannan kisan, wallahi ba su suka yi ba. Fasto in zai ku ba zai mu haka ba. Kada mi abin da ƙarshe za a zo ana nadama.
Ku yi haƙuri, wannan makami da kuka ɗauka ba zai tsinana mana komai a rayuwa ba sai tashin hankali, kuma bayan tashin hankali ba abin da yake biyo baya a ƙasa sai talauci. Kar mu sa kanmu a cikin talauci, kada mu kashe rai, kada mu zubar da jini. Idan kun yarda, ku zubar da makamanku.
Arewa, the North. Coming soon.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Ina gaya miki, ki yi taka tsantsan. Kin yi babban kuskure. Kin yi abubuwan da ba su dace ba.
Kuma yau ne na tabbatar da cewa ba ki da hankali.
Ke kina so ki nuna cewa waya to ƙasa da dutse sun fi ɗan adam kenan? To ƙarya kike, ɗan adam yana da daraja.
Maciyin amana kawai. Kin ci amana ta kuma kin tozarta ni a duniya.
Innocent and beautiful, but looked upon as a prey. She is set up by some guys. MIS Productions Jos presents Nafisa Abdullahi in and as Shanaz, alongside The charming heartthrob Sadiq Sani Sadiq, the versatile actor Sadiq Ahmad, and the king of Kannywood, Ali Nuhu.
Ni masoyinki ne na hakika, a kullum ki rinƙa sa hakan a cikin ranki.
A duniyar nan babu wata soyayyar gaskiya, duk ƙarya ce.
Shanaz, Shanaz, Shanaz.
Babu irin tuggun da ba a shirya ba, amma yarinyar nan ta tsallake.
Sai na samu galaba a kan shi.
Babu wata magana da zaka gaya min. Wallahi sai na ɗau mataki a kanka.
Kai ne masoyin ƙwarai a gare ni.
Na tabbata zaman ku da shi ba zai cuce ku ba.
Zo ya ɗaki na.
Shanaz, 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 Shanaz. They form a team, all for the quest of a common goal. What is the goal? And do they succeed? Find out in Shanaz. This harrowing movie, written by Ian Yusuf Khalid, produced by Yusuf Jr., co-produced by Ishaq Ahmed.
Yaya a tunanina zan zo in zauna da mutanen kirki, a shaka rayuwarka yake?
To me amfanin zama da namiji irin ka?
To ko in har haka ne, kina tare da wahala.
Shanaz, directed by Yusuf Khalid.
Alhamdulillah.
Gaskiya ne abin da na jiya da kunne na, Ladi Gantali ce mahaifiyata?
Waye ubanta? Wa za mu nema ki zama shi ne ubanta?
Wannan wani irin mutum ne wannan?
Ki kwantar da hankalinki.
Ku ƙyale ni in shiga duniya na mutu na huta.
Eh, dama ta saba, ta daɗe tana haskakawa, mai fikira, hazaka, sakafa, gwanin iya taka matsayi da zubar da zance. Ku kalla ku gani, sunan fim ɗin.
Haka ruwa ta ce a kawo ɗan wake.
Shirin kamfanin Maslaha Enterprises.
Kullum da ke shiryawa mun warware shi, na warware shi kwata-kwata ba zai yiwu ba.
Algungumi, baƙin azzalumi.
Mahaukaciya. Al'amarin ya ta'azzara, hayaƙi ya turnuƙe, Jamila ta zama sabuwar uwa. Ya aka yi ne haka ta faru? Sai kun kalla. Mahaukaci.
Wai idan ka ɗan kai koya ka ɗan yi tarayya da mahaukaciya, to wai akwai arziki. Wannan shi ijani na sha janta cikin ɗakin rumfar kasuwa, mu ɗan shiga ɗaya ai haka.
Kada wata rana abin da ka mata, ni ma ya faru a kaina.
Ba shi da tausayi, ba shi da imani, ya yi balbalin bala'i. Mahaukaciya. Jamila na Gudu, Suleiman Bosho, Umar Bankaura, Maryam CTV, Safina Aliyu Gali da sauran dandazon ciyar 'yan wasan Kannywood. Mahaukaciya. Wanda ya shirya shirin Muhammad Ai Gumel, Ismail Khalil Ja'en Mahi ne ya ba da umarni.
Isa.
Yanzu sai da aka samu wani mara imani ya miki wannan aika aika.
Eh wallahi.
Ku nemi naku. Ku sha kallo.
Ɗan maraya, ya kamata ka fahimci alaƙa da suke tsakanina da kai yanzu. Ya tashi daga ajin mutunci ya koma soyayya.
Haka ne, amma ina da kuma kake zargin rashin gaskiya a gaba.
Ɗan maraya kenan. Me ya kawo batun kuma rashin gaskiya a gaba?
Gida kenan. Ba na burin ki gaggawa tona irin wannan da yake wannan irin da yake wannan burin. Domin na san ba lallai ba ne ita ki tona har ya zama ki sha fura da shi.
Idan har ka san ka yi shuka a wata gona, to ka sanar da ni tun wuri domin in tone irin da ka shuka.
Abin da nake so da ke ɗaya ne, ki yi addu'a Allah ya saka mana da ruwan sama domin ya haifar da yabanya mai kyau don mu samu ci gaban rayuwa a wannan gonar.
Kasan samarin yanzu ku ba ku da tabbas, shi yasa ni wani lokaci abin yake tsorata ni.
To ai samarin zamani kace. Ni kuma san ba ki yi a cikin zamanin zamani ba. Na fi so kullum ki dinga zargin akan mutane da gaskiya. Ya dace ce idan mutane sun zama iska gaba ɗaya ba a ce ba za su samu nagari a cikin su ba. Kusan ko ina sai an samu na Allah. Sai kuma a zuciyarki kadarta cewa ɗan maraya na gaskiya ne ba na ƙarya ba ne.
Daga nan ba zan ƙara miki magana ba, baba yana neman yan tafi gona. Sai an jima ko?
To shi kenan, sai ka dawo. A'a, sai an jima.
Yawwa, ku tsaya ina zuwa. Yawwa, barka dai.
Yawa, barkan ku da zuwa.
Yawwa.
Barka dai.
Yawwa, mun same ku lafiya, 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 ya gida, ya lamura, ya haƙuri, ya rayuwa, ya gona kuma.
Alhamdulillah.
Na ga aiki yana ta kyau.
Wallahi Allah.
Eh, Allah ya taimaka.
Amin amin.
Da Allah ina tambayar gidan Malam Ibrahim.
Allah ya sana.
Malam Ibrahim ne zan na baka.
Eh, Malam Ibrahim ne mijin magajiya.
An gama magana.
To da kun sha kwana nan kuna shine gidan farko.
To.
Kuna tambaya fitacce ne a za a nuna muku kowane yaron kuka tambaya inda yana magana.
To Allah ya rufa asiri.
Amin, Allah sauka lafiya.
Allah na ga al'amari ga rana ta fito an ɗeba amfanin ko? Yawwa, yawwa.
Wuce Kano na sai kaya, na zo na rarraba ma 'ya'yana, ke ga basiru ga basira na. Ari, waiwaya baya, ari, ke ta ariyan ƙwarya, ke zo mu je gidan sa'i. Ari, ladi mai kiɗan ƙwarya, ke zo mu je gidan sa'i. Ari, wani 'yan mata.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wato ba za ma ki ganni ba sosai zai ta ba.
A'a, yau yaushe ku da kuka yi wannan tafiya.
Ya?
Sannu ku da zuwa.
A'a. Yaya?
Imrana kana birni abinka.
Na wuni.
Lafiya kalau. Ya hanya? Lafiya kalau. Alhamdulillah. Ka ma manta da ni kwata kwata.
Zan manta da ke wasu irin magana. Zan manta da yayata.
Gaskiya ban ji daɗin wannan abu.
Yanzu abokina kullum ne damuwa ta a duniya.
Gaskiya ne.
Ban da gida.
Wallahi gaskiya ne. Kullum sai ya yi kai gaba ɗaya ma ko gurin aikin. Kawai tunanin sa ne gida. Ai tun da ya zo sai a yi haƙuri ya.
Ya to ya za ka yi? Ai yanzu ɗan uwa rabin jiki.
Gaskiya.
Ba yadda za ka riga kai da naka.
Kuma wallahi yana iya bakin ƙoƙarin.
Allahu akbar.
Har yanzu yaya ba a daina taɓa.
Ana dan taɓawa.
To kai ka san wannan ne?
Yana taya ni.
Ya zamanta abin da ni ake haka. Da ni ake wani aiki.
Oh.
Ya iya.
Yana taya ni. Na ɗauka ma ni ma ka ma manta tunda ka riga ka manta da yanayin garin.
A'a to ai.
Wa alaikum salam. A'a. Sannu da zuwa. Yanzu kike tafe? Komo daga nan. Komo daga nan.
Ina yi?
Lafiya lau. Ba gajiya ko kin fara jin yunwa ne da kina ina yi ne?
A'a.
Akwai kunu a ɗakan na ko miki rabuwa ne?
A'a, na gode.
Yawwa. Yaya mutan gidan?
Lafiya kalau.
Madalla.
Ina yi ne?
Na yi ne.
Ina
Na gajiya.
Ya haka?
Umma ta.
Yanzu yanzu nan ya fita bai dan daɗe da fita ba. Saɓanin kalilan ne a hanya. Lafiya dai ko?
A'a, lafiya ƙalau.
To barka, to barka. In dai ya riga ya dawo zan riga in gaya masa cewa tana neman ku ko? Babu dai wata matsala dai ko?
A'a ba.
To shi ke. Ya kowa da kowa.
Lafiya ƙalau. To Umma, bari in koma ni.
Yanzu da ranar nan ki shigo ko wuta ma bikin zaki ba kuma sannan ki ce zaki riga ki tafi, ni na ɗauka ma ai wani zaki riga ki.
A'a, zan je gida in taya Umma aiki.
Oh, to shi ke.
Sai an jima.
Yaron.
Allah kiyaye. Oh.
Wannan
Nazira ce wata
Nazira ce kin zana ya?
Eh, gidan me nan gidan ba wan ba an sai ka gane ta.
Ba ita ce in na fita a waje kake bi na ba sai na yi wayo na gudu.
To na ɗauka ka riga ka manta ne, ashe ba ka manta da ita ba.
Amma fa tana da hankali.
A tana da hankali.
Hankali.
Haka haɗa ta da mai hankali.
Lafiya hayya dan albarka.
Kai mai hankali.
Dan albarka. Haka ne? Imrana. Allah sarki.
To me zaki ba mu daddawar za mu ci ko kuma kika Yaya?
A haba. Yanzu ko za ka ga abin da
A ba ɗaukar da kake da buƙata.
Ni a yayin na kusan kunun tsamiya.
Kunun tsamiya magana kunu ta riga ka gane. Tunda ka riga ka zo ka kara ai ka sha kunu. Ka gane. To a gida da jakan.
Eh.
Shi kenan ba. Bari in tashi dan dama muku.
Ya ni da kunun tsamiyan nake so.
A'a, ka kwantar da hankalinka za ka sha na daka.
Yaya yanzu aka gyara ɗakin.
Da ai na ce baka shigo ba ne. Shi yasa.
To bari mu sallah ai ka dawo ku.
To.
Okay.
Ni zan ce ni ne ta mutuwa wallahi.
Yaran da kuma wanda shi
Ai yanzu. Shi ne nake ta ƙoƙari aka su damu da yawa.
Kai, lamarin yaran nan na damu.
To kuma suka yi sai
Ya me suka yi? Kina ganin ido abin da ya mu?
Yara
Ya yi kai dan uwan wai yayi abin nan, wai ina tambaya na sai ina yi ai yanzu yanzu ya ta ba ya gudu.
Ai ba zai yadda ba. Ai kare shi zai yi.
To haka wato sai wani ya daji wani ya
A ai ina mugun jin daɗin wallahi yadda suke haɗa kansu gida. Alhamdulillah. Wallahi.
To aka yi.
Eh to da suke zaune lafiya mana.
To dan uwa da dan uwa jini ɗaya kuma kiyaye maganar
Ya ɗan gidan marigayi ba? Wallahi tallahi abin da yake yanda ka san ni na haife shi. Ba abu ko da kwaci baya nuna.
To haka ne. Kuna buge mun tukuna, kuna buge tukuna, kun buge na ku.
Sai ta tukunya kake nufi.
Wallahi ya kazo ne ba san rai na wallahi. Sai ka zai irin wannan wallahi.
Kai kai ka saka ne biyu ku ɗauka ba ko ake ku ta. Kai dan ne ba za ka To a cikin ku shigo cikin gidan.
ko da kuci. Wallahi mu da man da muke jiwa ba ni ba ne.
A ku tura ku tura ku tura.
Ga wannan yake kuma.
Sai ka bar da.
Kai za ka fuskara ne. Sai ka fuskara ne fuskara.
Ka fara ba.
Ana ga alama ko yunwa ba ta ji.
Wallahi wai ne. Wai mami.
Yi? Ana ga mu ko ku jajin za su ga mun da yunwa. To ba gama ba.
To sai ya kaga kai gidan salamatu wannan ba ta gama ba ne?
Ba wani ku zo ne ku zauna.
Yau ba
In kuka karya mun duka, ko ku karya mun duka.
Ai kaman ka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wai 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 wai. Barka da zuwa. Barka da zuwa.
Ina wuni ba?
Kana lafiya?
Lafiya.
Lafiya kalau. Lafiya kaje kai yanzu kake tafi?
Ina masa muku lafiya.
Lafiya kalau alhamdulillah.
Barin kai.
Eh. Kai san da zuwa. A a a.
Ina wuni?
Lafiya.
Ya ta ce gari. Tana da lafiya. Salamu alaikum. Ina wuni? Lafiya. Na ce gari.
To muna an sa kana nan kalau?
A lafiya.
Wa alaikum salam. Barka. Bismillah bismillah. Bismillah. Kai lafiya kalau.
Na gajiya.
Lafiya ba gajiya.
Mun same ku lafiya?
Lafiya kalau. Ya hanya?
Alhamdulillah.
To adalla. Sako na ya ishe ka kenan.
Ai lokacin da aka kawo saƙon ma bana gida. Ina dawowa sai ya ta ce min lalle lalle ka aiko akan kana so ka gani.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To ka ko kyauta ɗana na kaina. Da kyau mai Kano. Kafin in ce komai tashi mu je ka garin mu. Eh. To ka gansu nan. Buhu huɗu ne. Buhu biyu ku sa a gaba kai da iyalinka ku ci abinci. Buhu biyu kuma sai ka juya su don ka kyautata sana'arka.
Na gode baba. Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara buɗe. Na gode, na gode.
Kuma har wa yau zo mu ci.
Yanzu a cikin marayu inna ma ya shage ciki. In ciki musamman ba. Ina nan da
Sannan kaga dai ya bushe.
Wallahi ya ban mamaki, ka san an yi rana.
Binta su gane.
Za ma ka sha zulan siga.
Binta.
Kai fa bulan nan fa kai ba wannan aikin ma fa naka ne.
Wala ba da suka ga wallahi.
Ai mu mun ce salamun kawai babu wani canza.
Gaskiya ne. Wallahi ya wannan zai wai zai isa a ɗakunan biyu ma ko ɗakuna biyu fa za ta yi ma.
Sai mu ƙara ga sauran ƙasa nan.
Yau da daddare sai mu ƙara, sai mu
Kafin ainawa naka za fara yi.
A'a.
Ka san nan dalili ne.
To me dalilin ka?
Ne ta takura mana.
To ai wannan baka yarinyar banza sai da tarkon ka ya riga ya kama, tarkon ka ya riga ya kama fa, sai an riga an gama magana. Da Allah bana su, da Allah da Allah bana da Allah bana.
Mu je gurin Ka dinga ce mun yarinya.
Kaga ni ba na maganar serious.
mata Wallahi sai in ga mata.
Ka yi hankali. Amma abin da yake son kai, wallahi Allah ɗakin ka za a fara. Sai ka fara aure tukunna wallahi. Ina son ta mana, amma ai ni ko magana bai ba. Kai fa? Eh?
Ai ni Allah da sona.
To, ni ma ina so na. An riga magana ta riga ta ƙare. Allah Allah, yanzu kawai mu bari mu je mu samu ruwa da daddare kawai mu zo mu ƙara bulan.
Wallahi biredi ma nake sha'awa.
Biredi. To mu shiga gari mana. Ko kuma mu duba ɗakin baba.
Naira 60 ne.
A ɗazu wallahi na ga baba ɗazu.
Naira 60 ne.
Kana 60 ne?
Ina ma ka magana naira 60 ne, kana magana na 60.
To me naira 60?
Ina da 45 za ka
Ka fiye shiriri ta da Allah. Wata irin 45? Da Allah ka zo mu je gida, akwai saura a ɗakin baba.
Aira.
Ɗakin baba.
Kenan ba za mu tafi. Sa da jiran. Ya kusan wannan.
Yawwa, to da wannan saniya. Ana ji? Da wannan. Su ma sai ka haɗa ka tafi da su. Eh, da fatan kuma Allah ya yi abin mawafaƙa.
Wa yake mana sallama nan? Ba a sallama. Taho, taho, taho nan. Tsuguna nan, tsuguna nan. Matso nan. Matso, matso, matso. An zo wajen boka mai bulalai. Mun san abin da ke tare da ki, amma kawai sai dai ki mana bayani.
Boka, akwai wata aminiya ta da mijinta ya riƙe dukiyar marayu, kuma ita ma ba ta ci, baya ba ta. To shi ne ta turo ni nan wurinka kan a bani wani abin da za a bata ta samu ita ma ta mallaki wannan dukiyar. Kaga idan ta mallaka, na mallaka, kai ma ka mallake shi.
Ba komai, zan baki wani abu.
To.
Shi abin da zan baki sai a daka shi.
To.
Lukui sai a sa a cikin takalmi.
To.
A barbaɗa masa, ta barbaɗa a takalmin mijin, in ya sa za a ga abin da zai faru.
To.
An fuskanta ko? Riƙe wannan. A hannun hagu za a sa, ai mugun abu ba a karɓarsa da hannun dama. Akwai aljani bi koto, idan buƙata ta biya za a zo shi ma a gan shi a biya shi. Je ki abinki, je ki abinki. Matsa, je ki.
Ɗaya na tsaya ba zai yiwu ba. Su wa'annan marayu a hannu kuma duk abin da zai ci su maraya
In je waɗannan yaran ne ko da wake dai ba ta. Duk sanda aka ce ki saba wa yaron nan sai na saba miki. Duk zaman da kuke cikin kuwa. Rike maraya ba ƙaramin abu ne. A magana kina ya daga takalmi na kuma na ba su ciki.
Awo. To laifi ne kawo su nan? Ni na saka kuma shi ne na cire na ajiye maka yanzu.
Yaron sai da za a yi ko da yana in ma na wani a baki.
Na ji.
Abinci in ma na wani ba zan samu ba na hakura.
To.
A baki.
To.
Gama duk abin. Ina anan
Ai na.
to Allah ina wannan yawan
Na sani?
Ai dole ki sani. Dole ke abin da kika ce a yi dole shi za a yi. Yanzu me kike so?
Sarki za ka mu.
In kin ce isirfan ma ai za a iya, amma abin da nake so da ke farko tukun wannan yaro da ke ci miki mutunci sai na ga bayan shi. Sai na ga bayan shi. Ba wani ba makawa. Yaro ka zo kawai sai abin da ka ga dama kake yi.
Awo.
Don ma kina da ƙoƙari?
Ato.
Sai ka rungume shi a cikin haɗa shi da daɗi.
Ato.
Wai.
Kuma duk da haka ban kyauta ba ba?
Wace?
Kai.
Wace? Duk ina ganin ba ta kai ga nan ba. Mu gama abin da kike so. Magana ne na kuɗi.
Eh.
To wannan kuɗi na marayu zan danka shi aji a wajen ki.
Yawa ko kai?
Wace ba shi mara ma zai wahalar shi balle ki. Ko ba kike na ba ne?
Ato. Shi kenan. Awo.
Nawa ke kike so? Bari dawo sai ki aje su a wuri.
To, yawwa, ko kai fa, sai ka dawo.
To.
Yaya kuma ka tsaya?
To.
Ka tafi ma. A'a.
Ya ina jin ka, ka ƙi amincewa da abin da nake nuna maka. Bayan ka san na ɗauki zuciyata na miƙa maka. Ɗan maraya, ka taimaka wa rayuwata.
Abin da kike so ki fahimta shine saura biyu ba ta taunuwa baki. Ba zai yi a ce ina son ƙawarki ba. Duk garin da ita nake so. Kuma a ce zan zo na tarayya da ke, kin ga ba zai yiwu ba. Ba wai ina nuna ba na son ki ba ne, kawai na nuna miki ne abin da ba zai yi ba wani zan burge ki. Na ganin kar a yi to kar a burge ki. Fatan kin fahimce ni.
Ɗan maraya, ai ina ga Nazira bata fi ni da komai ba. Kuma ka tuna, duk san da kake wa Nazira, ko da tana nuna maka so, ni a ganina san da nake nuna maka ya fi na Nazira.
Kin ga, tsaya. Dan Allah ki dinga maganar da na ki riƙa tuni. Ki riƙa tuna zuciyarki in dai ga abin da nuna miki. Ashe za ki iya cin amanar ƙawarki? Wanda ku tsaye da ita tun a nan. Dan Allah.
Ɗan maraya, ba maganar cin amana. So wani abu ne daban. Ba yaro ba babba, kuma sannan ba ya ba ƙanwa. Idan za ka amincewa da buƙatar da na kawo maka ta san da nake maka, ɗan maraya, ka ceci rayuwana, shi ne mafita a gare mu. Ɗan maraya,
Kin ga.
kada fa ka manta.
Kin ga. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba na gaya miki. Kin ga tafiya ta.
Ɗan maraya,
Abin da zan iya gaya miki kenan.
ɗan maraya, ɗan maraya, ka ceci rayuwata.
Wannan
Dan Allah, ɗan maraya, dan Allah ka dawo, na shiga uku.
Baba, na zo da wata magana ne abin da ke faruwa a gida kuma na san baka san da ita ba. Baba, gaskiya kwana 2 a gidan nan na kai wajen wata 2 kenan ba bana abinci. Kuma na san da baka san da hakan ba.
Ina sane.
Kamar mun samu ci da kai. Canjin ko a ina yin banda mutuwar zuci ya kamata ka je ka nemo abincin za ka ci da kanka, ka ci da wani. Amma kana wani sai na je na nemo na ba ka ci. Ko a rijiya ake neman abu ka faɗa rijiya ka daddafa ruwa ka fitar da wani abu da za a ci ka ci kai ka ba wani ci. Amma saboda mutuwar zuciya ka zauna shi yake sai a ci da kai.
Ba ina ganin idan wani laifi ne haka sai a sanar da ni domin samun gyara. Baba kuma na ga wata ran a gida ko da yaushe ana ba wa Isuwa abinci. Ni kuma sai ana sai wata ran ma ya sai dai zo ba za ka ci abinci da abinci.
Eh, magana to inda ka gudo kenan. Baba, ina son tambaye kawai ga mun magana ka to fili ka ga maka daina mun raɗa raɗe. Baba, zan ka sai ka ga mun dalilin da kake ba ɗanka abinci ko ba ka ba shi. Sai ka ga ya mun ita ce kenan kawai ka zo ka faɗa. To haka ne mana. Me ya ka magana shi magana ba shi ko kana ana ba. Ina da na ba shi. To bari in ga maka. Ba zan yi da magana ba, ka zo ne ka ga mun magana da zan jiya zan samu ice na samu uwarsa in shayi ita ta mutu, ka ga shi ma zama maraya kamar da kace maraya. Akwai nan zuwa ce maraya a ce wanne babba ko ƙarami. A haka ne, haka ne, haka ne. Munafikin banza munafikin. Ka tsere ginin ku. Eh, ni ban tsira ba, kai ka ajiye gemu. Ta da ta ce. Ta ka ba wannan sun ban ci mutunci ko yanzu. Ka zo na ka ga tsantsan ka ga to za ka to da ka kai yanzu a nan. Dogon garanti. Kalale kalale ka zo ka ga mun maganar banza.
Ya yi motsi ko ya wani tasiri ko ya ce tuf, to su ma za su iya.
Allah.
A'a. Ba.
Ya yi kyau.
Zo ma ki ji.
A?
Na gode. Za ki iya.
Zan iya.
Kin tabbata za ki iya.
Amma ma an bayi.
Wato rayuwa abin tsoro ce. Kaga wannan gine-ginen da ya gani? Wallahi kafin na bar karkarar nan kan bar na bar gida, wallahi tallahi kanan da kake gani fili. Tsantsan ake hango gidajen mu wallahi.
Kaga amma yanzu ga shi mutane na ga an ɗan cika an ɗan zagaye.
Ƙwarai kuwa, kaga to wannan gidan da kake gani.
Shi wannan gidan ke.
Gidan yana cikin, ko in ce ma shi ne na biyu a masu arzikin wannan karkarar da gani.
A nan karkarar
Amma ka ga na dawo gidan a rubuce, an neme shi an rasa, an rasa inda yake. Ba wai ya mutu ba, ai ya mutum ma ba a sani ba, bai mutum ba ma ba a sani, nothing about it. Amma kuma sai dai ne dole mu yi ƙoƙari mu yi adalci.
Ya kamata dai.
Saboda Allah ba mutum ba ne, kuma Allah baya zalunci.
A'a, Na gaya ma shi fa Allah da kansa ya haramta wa kansa zalunci.
Kuma baya son ai
To kai waye kai da zaka ce zalunci?
To bari in faɗa maka sakamakon wannan abin da wannan mutum ya gani. Yana cikin mutanen da za su zo su duba gonan mutum da kakkiya ko ya zuba ma amfanin gona a cikin ce gonar su ce kuma sai ya ba shi gonakinsu ko ta ƙarfi.
To gashi ta bayyana.
Aya ce ga ta Aya ce.
Cikakkiya.
Ai ran nan ka zo kana faɗa min ka haɗu su bayan Allah sun shiga cikin ibtila'i na rayuwa.
Yawwa, is it to kallo annan a Kano?
To dole mu yi haƙuri a Allah ya hore mana dan arziki Annabi sallallahu alaihi wasallama mu ga cewar mun taimaka wa na ƙasa da mu.
Reference.
Ya samu yana ƙwace mutane gona saboda ya fi su ƙarfi da nauyi. Shi kuma ga ibtila'in da Allah.
Ba su iya cika shi ba wallahi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da yamma.
Namara.
Mun lafiya.
Lafiya lau.
Ya aiki.
Ya gida. Zamani ya ce ina neman kaɗan. Na ji duk abubuwan da suke faruwa a gidan nan. Ba a dinga haƙuri. Allah ya ji kan mahaifinka, Allah ya gafarta mishi.
Amin da
Zaman da muka yi da mahaifinka zama ne na amana. Bai kamata a ce ka shiga wani hali ni in guje ka ba. Wannan kanin mahaifin naka, Ubangiji Allah ya shirye shi.
Amin da
Ita kuma wannan matar tashi, Allah shi ya san abin da zai mata. Daga yau duk abin da kake buƙata ka je gidana ka karɓa. Na maka kwano a gidana da safe da rana da daddare.
Allah ya saka kai.
Amma duk abin da kake nema ka zo nan ka same ni ka gaya mun kai tsaye.
Allah ya saka kai.
Yadda zan wa ɗan iro haka zan maka.
To kawo, Allah ya saka kai.
Amma nama kwanan ka.
Zan koma kawo.
Ko ba komai.
Yawwa.
Duk abin da kake so ka zo ka dinga tambaya ta, ka ji ko?
Shi ke nan kawo, Allah ya saka.
Amma Allah ya sauke.
Na koma.
Ina za ku rabu da wani haƙƙin marayu ne dan Allah da. Allah ya ji kan mai jakai. Kai. Bara in je gidan ne ban ne.
Kai kai kai! Fito ka wuce wa mutane wani san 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 kan.
Ya aka yi?
Ni kake so to ya aka yi? Lallai ka isa. Kai? Na hana ka yawo da ɗan nan kaki. Ka daina jamun ɗa. Kai ne shaye-shaye, kai ne sace-sace, kai ne bin mata. Duk garin nan ba wanda bai san halin ka ba duk akan sata. Wallahi ka kiyaye ni, ka fita hanyar ɗin nan. Ka je kai can da kake ban kaɗaɗɗe, ka je kai ta ban kaɗa cikin kai kaɗai.
Ke Laure, abin da nake so ki fahimta, ko ba sunan ki ba ne. Kar ki ga wai maganganun da nake gaya miki ko kuma girman da nake baki, ki ga tsoron ki nake ji. Akwai wata kima da daraja tsakanin da ke, tun da ke kuma ba ta ganin wannan kima darajar na janye. Yanzu na ɗaura kambu na rigima da ke, daga har yau mulki kiyamati ba na saka buga da ke wallahi, na gaya miki. Kuma ki rubuta ki ajiye, ba na tsoron duk abin da zai faru.
Ni kake gaya wa haka?
An gaya miki ne.
Duk abin da za a yi. Duk abin da za a yi. Ke gidan ni za ki wa bakin sharri?
Ki tsoron Allah. Wannan mareniya ce.
Moreniya? Sai in zauna wannan ƴan kankanuwar yarinya cikin damu kuwa ƙarya ta mun sharri a ce wani abin ne mata?
Rayuwa ta cikin kunci, zuciyata tana bugawa.
Wai a ce kamar yaron nan wa irin iri ni zai dinga yi wa rashin kunya akan abinci.
Kai, kai, amma ba kai. Barka.
Kullum shi kenan sai an kai gwamnati a cikin gidan nan haba.
Ne kake wani ƙofa ta fuska? A yayi abu a ƙyale shi. Kai kuma tashi kuma da
Ya aka yi magana? Wallahi baba, ni ban san komai kan wannan magana ba. Ni kawai na zo ne kawai dan na ce na zuba baba ina jin yunwa. Ba abin da na faɗa bayan wannan, wallahi ni dai ban faɗi wata magana bayan wannan ba. Kuma na ga ta ɗauki abin da zafi kuma na ba ta abin tun a lokaci. Ban san me na mata ba.
To kaji ɗaya kenan ko kuma biyu kenan.
A gaban ka gashi ya karyata ni, shikenan. Akan dai magana abinci ne, ba akan komai ba. Na gode.
Ita ce.
Baba, kuma ka sani ba zan aikata wannan ba, kuma na san wannan magana ta faɗa duk ba haka ba ne, ba zan aikata ba.
To an wancan ma da yiwu ba, wannan yanzu ka tsura mu. Ka nuna tunda ka ce ta ƙarya. Ka da can banza. Ni na ka lalata. Wallahi kai zan sai yau na idan na tun ba na amma da wani abu kai ba za ka ba. Ba bakin ƙwarai ba. Magana ke nan ya mutu ai haƙuri. Zan ci mutuncin ka idan mun ko bai gatarin ta samu ruwan da mafi zuba. Kuma ka hanya ya da hanya kira a mutum ba ta su wani. To yi ƙoƙari ka san an haike wani magana. Ba za ka gaba. To na ga an kusa. Talata cikin wuri. Kai magana ka cika da ciki. Ka ƙara gaya mana wani wannan. Sai ka mana wani. Kawai ba za ka ƙarya kake munafa. Ka maƙota suna jin amma da jima mahaukaci. A'a. Duk kuma maƙota masu sauraron nan wani jin ya zama.
Assalamu alaikum. Ama hajar da
Ina da ne na ba abin da ba zai yi ba. Kawo wannan a cikin kawo aiki na ka ne.
Alhamdulillahi rabbil izzati wa rabbi Muhammadin. Allah ka ba mu rai mun gode. Allah ka ci gaba da taimaka mana a wannan jarabawa da muka faɗa. Ya Allah, ya Allah, kai ne muka dogara da kai. Allah, dan kima da irin zubin halittar bawan nan naka masoyinka, wato manzo sallallahu alaihi wasallam, shugaban dukkan halittu. Allah, ka fi mu sanin halin da muke ciki. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun.
Ai na jin daga nan zuwa bakin kogin ma ai ba nisa. Kogin da ake ɗaukar mutane a fito zuwa can ƙauyen.
Bar yaya kenan abu?
Zai kai dai kimanin mil 15 ko ƙasa da haka ko kuma ya ɗan ɗara haka da kaɗan.
Ikon Allah. Ka san ni ma fa na taɓa zuwa bakin wannan kogi kusan kimanin shekaru za su kai kimanin 15. Kawai dai ga ainihin garin Chatta ɗin ne ban taɓa shiga ba.
Bari mu azama saboda ita ni gaba kwata ne.
Wato Malam Ibrahim baka jin magana. Abinda nake gaya ma baka ji. To ina son ka sani gonan nan ta ishe ni saboda ko na noma ni ban karuwa da komai.
Kai gaggawa dawo man da 5,000 ɗita. Ka bani 800 saura 4,200. Ina son zuwa nan da yamma kai ƙoƙari ka dawo man da kuɗi na. Idan ba haka ba to za ka yi ba mu aya zaki, dan wallahi zan kawo maka ɗan sanda har gida ya kama ka. Dan ni bani da mutunci kan kuɗi.
Alhaji, duk garin nan ba wani matashi da ya fika kuɗi kuma ya fika zuciyar taimako.
Eh, amma san da ka zo ba cewa kan in taimaka maka ba. Ko ka ce in taimaka maka ne? Ka ce ga gona in jingina, na kuma jingina, saboda haka ba ruwana, ka kawo min kuɗi na. Idan ba ka kawo min ba, duk abin da aka yi maka shi kai ka saya. Ka kawo, in ba ka kawo ba an jima ɗan sanda ya kame ka, ba ruwana. Yawwa. Ni na koma.
Sai Musa.
A'a, babu abin da za ka gaya min.
Mutumin nan fa da gaske yake. Ai ka ji illarta. Ba tsayar rigima ba, ka ɗauko rigima a ce ma ɗan sanda. Ba na son harka a ce da ɗan sanda a ce. Saboda ba haɓɓafa ma za su yi ba wallahi. To yanzu 4,200 daga nan zuwa yamma. To ai ko ba zama zan yi. In ma inda za a yi a yi. Aikin ma yanzu na fasa shi.
Mai gida lafiya?
Ba lafiya. Na biya shi wannan 4,200. Na ba shi 800 a ciki.
To da mu ai a hankali a hankali aka yi sa'a ko?
Yanzu me matsalar ka?
Imrana, matsala ta wannan mutumin ne muka yi na shiga matsi kwanaki san ka zo. Saboda haka na karɓi 5,000 a gunsa muka yi ɗan yi abubuwa na bashi gona ta jingina wacce nake so yi karɓa yanzu ba ya son zaman gona, wai lalle kuɗin sa za a bashi. Ya neme ta min da hankali saboda Allah. Ina zan ga kuɗin da zan bashi?
Yanzu yana nan waje?
Sha ne da yamma ya da kuma da yamman ma an ya da ba zai samu ba dan ba zan fita ba.
A zai ma same ka saboda zan ajiya. Yanzu ka zo ka ta same mu kan wannan a maganar yarinyar nan ne. Ni na haƙura kawai na fawwa lamarin nan saboda
A ka kai mun haka. Wannan yarinyar tana da taurin kai. Ni ma ɗin da ƙyar amma zan sha kanta. Dolen ta ko tana so ko ba ta so ba za ka kuma ba sai da ita. Ina tabbatar ma da wannan.
To 5,000 ɗin nan za a bayar a bawan shi.
Eh Allah. Eh Allah saka da alheri.
Babu matsala.
Ai kuɗin ne amma Allah duk da aka daidai daidai zan bashi.
In ka bayar ai ka huta.
Wani na huta da rashin kuɗi, ni da nake son kuɗi kuma zan bayar duk.
A'a, akwai wanda ma zan baka na dubu.
Allah.
Kar ka samu.
To ikon Allah. Ikon Allah. To Allah ya mai da kai kai.
A matsayin ku na iyaye kenan a yayin da muka fuskanci wasu abubuwa da suke faruwa, musamman kin ga magana da nake gaba ɗaya akan su dan maraya da ƴar uwan nan ta, kin ga amana a hannu, kuma amanan nan ba wai babansu da ya mutu ya bar su a hannunku ba shi ya ba ku amana ba, a'a Allah shi ne ba ku wannan amana. Saboda haka kuma ina ganin abin da ake musu a cikin gidan nan bai dace ba.
An sha riƙe amana, an ci amana. Ba za a riƙe amana ba. An Aka ce ba za a riƙe ba.
Gaskiya.
Sai ne.
Na san sakacinki.
Wani irin sakaci?
Ai na san sakacinki.
Kin manta ne? A'a, bita. To ai abin da nake yanzu haka a cikin gidan nan idan na gicciye kara ba wanda ya isa ya tsallaka.
Allah.
Tabbas.
Ya aiki ya yi kyau.
Sai karuwan lahu kankat in gaya miki.
Kai azzalimi, da ganin ka ba alheri ka saka tun daga biyo shi. Za ka tare masa ne? Ƙwarai kuwa. To daga kai hashi zan haɗa ku na kwamushe ku na gama da ku. Ƙarya kake dan rai ba abun ka yake ba abun Allah yake.
A cikin aminci, domin ko bana da ke da shi. Ko kuma ce na yi bakwai shekaru ne. Idan ba na yi bakwai shekaru ba ne, muryar nan kamar masoyiya ta ce.
Ɗan maraya? Ɗan maraya, ya na ganka a cikin mummunan hali haka? Ina za ka je da wannan yarinyar?
Sun zaki mamaki. Amma abin da ke so da ke, ina so kullum ki dinga zargi na akan mai gaskiya. Kin san sharrin da aka ba hali na ba ne. Ba na son a yi shi.
Na san abin da ya faru da kai. Amma dan Allah, kai haƙuri ka zauna. Baka san irin wani hali za ka sani ba a rayuwa. Ina za ka je da wannan yarinyar? Kuma za ta ƙarama, ya mace.
Abin da ka sani, abin da ya sa na dawo kenan dalilin halin da na shiga. Ba na burin a ce wannan kanwata ɗin za ta shiga cikin halin. Shi ne dalilin da ya sa na dawo wannan auren da ta wannan.
Ka san cewa ya mace na ya mace ne a rayuwa. Ka bar ni na riƙe ta. Baka san wani irin hali za ka shiga ba idan ka tafi.
Kinga, duk halin da na shiga, Allah ya tare da ni. Ba ki da burin abin da ki taimaka min da shi. Na gode da kuma da nake. Kin ga tafiya ta.
Dan Allah kar ka tafi, in ka tafi wani hali za ka sani?
Na gane. Sai mun kuma.
Wace take? Biyo ne aka yi. Sunana Jamila.
Ai lokacin da na shigo a ruɗe nake, ban ma yi la'akari da wata waya ba.
Ita ce wayar wacce ta kashe maka mata. Ita ma da na buɗe na ga hotonta. Za ka iya gani ko don kasancewar idan ka ganta za ka iya haɗa ta da 'yan sanda mafi.
Kai, wannan ai da ce.
Yaro bari murna, karanka ya kama zaki. Yawan rai maganin annoba, idan za ka gina ramin mugunta ka gina shi gajere.
Dan Allah taimako nake nema aka turo ni gunka. Wallahi jakar kuɗi na ce ta faɗi kuma Azare zan je, ba ni da kuɗi, nake nema a taimaka min dan Allah.
Ko ina ne kike da buƙatar zuwa, za ki ainihin zuwa.
Ina son yanzu yanzu nan ku tura min 'yan sanda guda bakwai tashan Bauchi cikin fararen kaya.
Sakaran ya sha alwashin sai ya yi kuɗi dole, to Allah ya raba shi da shiga sharo ba shanu.
In ka yi kuɗi, wato ainihin ko ta halin ƙaƙa. Wannan dole ne.
Kaduna, Kaduna ne, Kaduna.
Ni ɗan sanda ne.
To shi kenan, kawai mu fasa.
Na ɗauko wato ainihin fasinja ce daga Gombe, nake so do Allah saboda ke kaɗai ce a cikin gidan, to shine nake so da Allah in kawo ta nan gidanki ta kwana kafin gobe mu san ainihin yadda za mu yi.
Dabara kafa ce, kowa da irin tasa, yaudara ta ci gida, maiya ta saci ɗan maye, ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Muguwar mace, shirin kamfanin CBC Media Concept.
Dan kai, budurwarka ta kashe maka kare ya kashe rago.
Wato kamar ainihin ina jin ana dukan ƙofa.
Me ke faruwa?
Muguwar mace, bisa shiryawar Khalifa CBC, labari tsarawa Ibrahim Birniwa, jagoran shirin Yunusa Mu'azu, ba da umarni Ali Gumzak.
Ni kuma Allah ke ban tsoro ya baka kai ta shuka abubuwan tsiyarka. Ya tanadi ranar da zai kawo ƙarshen ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Kai, mutanen duniya suna bani mamaki yadda mutum yake aikata irin waɗannan ayyuka da gangan saboda abin duniya.
Da annan bala, ka taimaka min ka bani yaro na. Wallahi tallahi in ba ga ɗan nan ba zan iya mutuwa. Dan Allah ka taimaka min da ɗana, dan Allah ka taimaka min ɗana.
Wannan fa ina zuwa?
Za mu je Kano ne, yallaɓai.
A tsawon daren nan? Baiwar Allah, ba kya tsoron dare ne?
Mu da muke da ku a hanya, ina fa tsoro? Wallahi tafiya ce ta kama mu Saudiya, zan tafi gobe da sassafe. Ya zama lalle na kwana a Kano.
A'a, ashe ma hajiya ce.
A'a, ban riga da na zama ba dai tukuna.
A kamar kin zama ai. To ai sai a ba mu na goro.
Muguwar mace.
A ina nake ne?
A ƙauyen Marke kake.
So yayi ku?
Ni ce fa matar ka Bintu. Mun haɗu da kai a bakin rafi shekara 2 da suka wuce. A duk lokacin da kake so ka cimma wani buri naka, ka rufe ido, ka saurari zuciyarka, za ka samu maslaha.
Ni ma yanzu da na rufe ido na, sai nake ganin cewa abin da na daɗe ina hasashe, buri na cika.
Me kenan?
Burin auren ki.
Mun yi aure har mun haihu da kai.
Ban san wani abu game da wannan abu da kika faɗa. Ni ku ƙyale ni. Gida zan tafi.
Ya haƙuri, kar kai min haka, in ka tafiya zan yi.
Life is really simple, but sometimes people insist on making it complicated.
Allah ya ci tsakaninmu da ku.
Babu wani abu a raina illa alkhairi.
To ai alkhairin ne wanda muka mallaka kake nema ka ƙwace shi.
Kampa Motion Pictures, after the success of Rabo Ajali, Halwa, and Da'iman, brings forth another masterpiece. Mijin Mace Biyu.
To yanzu idan ya aure, wa zai riƙe min ƴaƴana?
Subhanallah. Akwai sauran rana a kaba.
Mijin Mace Biyu.
Duniya baka san ta ina za ta ja ka ba. Farin ciki baka san wane zai baka ba. Domin adalci ya zama mana hasken rayuwa. Da ke ba kyautar zuciya. Ko ina za ki je gimbiya.
To me kike wani kallon mu ko san wani kike?
Girma ne ya faɗi. Girman ku da mutuncin ku ya zube a idanun ƴarku.
Bana haufin duk wani ƙalubale da zan fuskanta. Mu da kai mu zuba.
Lost in an unknown world, a man is subjected to mockery, insulting, scorn, and abuse. He becomes miserable and frustrated.
Da za ku taimaki kanku, ku cire ƙiyayya da kuke mu a cikin zuciyarku. Ku yarda cewa haɗuwa ta da ku ƙaddara ce daga wajen Allah.
Mu duk ba nan muke so ka gane ba. So muke Allah ya sa ka fuskanci cewa mu fa ƙaunarka ne kwata-kwata ba ma yi. Saboda haka kuma saura ƙiris.
Mijin Mace Biyu is Shazali Kamfa movie produced by Naziru Dan Hajiya, screenplay by Jamilu Nasir, story and directed by the Whiskey director Ali Nuhu. Mijin Mace Biyu.